A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin albasa. Ga abin da She Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 37, babi na biyu. Yake cewa duk wanda ya ga albasa a cikin mafarkinsa dalili ne na sharri, musamman ma idan mutum ya ga ya ci ta. Saboda albasa mala'iku ba sa son warin albasa, musamman ɗanya. Duk wanda ya ga a cikin mafarkinsa yana cin albasa, idan mara lafiya ne zai warke. Wasu suka ce in mutum ya ga yana cin albasa a cikin mafarkinsa, mai yiwuwa mutuwa zai. Kuma lalle wasu na cewa a'a, riba ce daga wani kasuwanci da za a samu a yi shi a wahalce. Wasu suka ce a'a, duk wanda ya ga yana cin albasa, mai yiwuwa kila zai samu lafiya daga rashin lafiyar da yake, sannan ɓacin rai zai shigo shi, sannan mai yiwuwa zai rabu da mutanen kirki, saboda yawanci in ka je da warinta a masallaci za a ga mutanen kirki bajewa suke. Mutane a ci gaba da bibiyar mu a Fassarar Mafarki TV a YouTube, sannan kuma lambobinmu na editing, in mutum ya ji bayanin da aka yi mashi yana da son ƙarin bayani, sai ya riƙa bibiyar wannan lambobi. Assalamu alaikum.